الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 watan 16 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwansu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari Alqur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganinsu zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya tsare. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihi al-khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mawsul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allai da allati, asma'ul mawsul ne, da man da ma da al, dukkan su asma'ul mawsul ne, wanda kowanne suna na mawsul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi idan aka ce innal ladzina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi ba Yahudi, ya shafi ba Nasare, ya shafi ba Majusi, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa tafarkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba. A ganin ida ko yau muna ganin ana wa'azi waɗansu suna shiga musulunci, gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihi al-khusus, lafazin gamamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladzina kafaru, amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba, sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dan in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargaɗinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su ba. Ashe kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi a'aya ne. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne su? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka karkashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana 3 ko wani abu makamancin haka, manzon Allah ya tashi ya je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utuba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne?
Ya kai Shaiba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya zaka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana uku kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzon Allah ce da shi, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba. Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu. A nan duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗakar ba. Ashe tana nufin waɗansu kafirai ne sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankalin su cewa sawa'un alaihim. Lafazin sawa masdar ne, wato ana nufin mustawin alaihim. An gane ku? Allah ce kul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in din na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum. Amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa don saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim jumla ce ta'liliyya. Saboda me? Kamar wani mai tambaya yayi tambaya, saboda me ba za su yi imani ba? Sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka, duk gargadinka ba za su ji ba, da kayi da baka yi ba su duk ɗaya ne a wurin. An gane ku? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata, al-khatmu, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Sannan akwai at-tabu, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Akwai ad-diq, ad-diq, Ubangiji ta'ala ce wato muka sanya shi zo harajan dayyiqan harajan ka annama yas'adu bis sama. Akwai al-maut, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas ka mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu. Akwai ar-rayn, kalla barrana ala qulubihim. Akwai al-qasawa, thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Duka waɗannan zukata ne. Akwai alhamiyya, an gane ku, fi qulubihim alhamiyya, hamiyatul jahiliyya, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata taqwa. Akwai al-inkar, ilahukum ilahun wahid walladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-insiraf, thumma insarafu sarfa Allahu qulubahum bi annahum qaumun. Duk cutuka ne na zukata. Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu da inkari da insirafi da raini da wacece da wacece. Allah ya tsare mu da alkhatmu da attabu, dukkan su cutuka ne na zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Anan sai suka ce ga alqalbu, ga as-sam'u, ga al-basaru. Shugaban su gaba ɗaya alqalbu, shi yasa sai a gabatar da shi. Dan zuciya ita ce shugaba a cikin jikin dan adam. Ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasad, ala wa hiya al-qalb. In ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. To dukkan gabar da take da irin wannan matsayi a jiki ba ita ya kamata ta karɓi shugabanci ba. Sai aka fara da ita, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ji da gani kuma wanne ne yake? Ma'ana da ka rasa ji da ko kuma karka ce na yi maka mummunan addu'a, da ya rasa ji da ya rasa gani wanne yake? A ce ga wani baya gani, ga wani baya ji. Su malaman suka ce gare ya zanto kana ji baka gani da a ce kana gani baka ji. Aka ce me hujjar ku? Suka ce domin shi as-sam'u yudraku bihi min jami'il jihati sit, a bangarori guda shida na jikin dan adam yana ji da su. Gaba baya ba biyu kenan, dama hagu ba huɗu ba kenan, To sai na sama ƙasa ba shi da ba kenan, ta ko ina aka yi abu ba za ka ji ba, amma gani ko sai ta gaba kaɗai. Sannan ji yana iya yiwuwa ka ji a rana da dare, a cikin haske da cikin duhu. In cikin duhu aka yi magana za ka ji, kamar da inda rana aka yi za ka ji, amma gani fa. To shi yasa sai suka ce wato ni'imar ji kenan tana da girma idan an kwatanta ta da ni'imar gani, ta tsara ta gani. Haka waɗansu suka faɗa. Waɗansu malaman a waje ɗaya sun ce gani ya fi. Suka ce a yo idan aka ce sai ta gaba, idan ka waya haka ba kana gani ba, kuma in kai haka ba za a gani ba, kuma in kai haka ba za a ga sau. Da yake nan suka ce sannan da gani ɗin nan guda ɗaya ba zai baka launuka da yawa ba, ya baka ja, ya baka fari, ya baka baki, ya baka shuɗi, ya baka rawaya, ya baka wankan tarwaɗa, launuka rambatsau iri daban-daban, duk ba da gani kada ka yi ganin su ba. Wanne ya fi kenan? Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ce suna da azaba mai girma, Allah tsare. Sai ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar ƙarshe, cewa lallai za ta zo. Wa ma hum bi mu'minin, amma da dai su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ta'ala, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunan. Wa ma yash'urun, amma su ba su san cewa suna yaudaran kawunan su ba ne. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta munafunci ko cuta wato ainihin ta shakka, rashin tabbas game da gaskiyar abin da manzo ya zo da shi. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah kuma ya ƙara musu wata cutar doriya akan ta da. Walahum azabun alimun, kuma lalle suna da azaba mai radadi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke yi na ƙarya. A wata kira'ar bima kanu yukazzibun, saboda ƙaryata manzo da suke yi. To wannan aya tana magana ne akan waɗansu daga cikin mutane, wato su ne munafukai kenan. Munafukai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakinsu, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ko mummunai a zahiri a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi don wani abu ba sai don imaninsa, inda zai kafirce haka suke so. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci kenan. Yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce wa ma hum bimu'minin, da dai su ba mummunai ba ne ba. To shi munafunci ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi, kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci. Shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa ɓaci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci kenan. Duk mai wannan ba mummuni ba ne ba. Duk mai wannan ya shiga cikin ayarin waɗanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen ƙasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukansa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummune, kila zai zo masallaci har sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana, Yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa aladul khisam, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen hakikanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunar zuciya ce. Baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmai. To wannan shine babban munafinci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummuni ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafukai. Idan ya zance zai yi ƙarya, idan ya alkawari zai saba, in an bashi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alkawari ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira. Idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansa. In bai tuba ba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna, ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn al-Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine an-nifaqul amal, mutum ya alƙawari ya saba. Shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat, idza haddasa kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina qala. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne. Wa idza khasama fajara, wato khasama fajara, mutumin da idan ya yi husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ma bakar magana, ya halatta kai maka rama, amma inda za ka yafi fifi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya ninkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara ke. To wannan siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin ta munafukai, mai wani hali irin halayen munafukai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba. Ina fata an fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salas, idza haddasa khadab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin ta a ƙarshen kasa. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci, akwai ƙaramin munafunci, yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka ba shi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, lafazin man ga ka'ida ya dullu alal uqala ne, kamar yadda ma ta dullu ala ghairil uqala. To amma wani lokacin akan kawo man ta shafi hatta waɗanda suke ba masu hankali ba, ko a kawo ma ta shafi waɗanda suke masu hankali. Hakan yana faruwa cikin Alkur'ani, wani yaushe wani. Sannan man a matsayinta na kalma ɗaya mufrada ce, amma a matsayinta na abin da ta kunsa na ma'ana jam'i ce. Don haka idan aka kalli ɓangaren kasancewarta kalma ɗaya, sai a bata lamiri na mutum ɗaya. In an kalli kasancewarta ma'anarta ta ƙunshi jam'i, sai a bata lamirin jam'i. Sai haka Allah ce wa minan nasi man, sai ce yaqulu. Lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna, kaga suna da yawa kenan. Dan in shi ɗaya ne da sai ce amantu billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum, a madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min. Amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man kenan. Ina fata an fahimta. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Al mukhada'a, lafazin al khida' yaudara. Yaudara kuma shine in bayyana maka abin da ba shi nake nufi ba. A bayyana na ce kaza, amma a zuci kuma ba haka ba ne ba. Wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf az-zahir, bai ɓoye abin da ba shi ka bayyana a zahiri ba. To idan aka ce mukhada'a ala wazni mufa'ala, dole a samu bangarori guda biyu. Ma'ana kamar su da Allah suna yar yaudarariya da juna.
Su suna ƙoƙarin su yaudar Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara shi a haka, domin mufa'ala ce taktabi wujuda tarafain. An gane ku? To a nan yukhadi'una Allah, ba zai yi su yaudar Allah ba. To amma manzon Allah ake nufi, saboda ka'ida man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ai ba da Allah suke musafaha ba, da manzon Allah suke musafaha. Amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mummune a madadin Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To su ma nan gurin suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayinsa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi su yaudar Allah ba, amma manzon Allah fa sa'i yaudararsa cikin abin da wahayi bai sauka ya faɗakar da shi ba. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anan yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma sai aka ce yukhadi'una Allah a madadin a ce Rasulullahi. Wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyar su. Amma a zuci kuma kafirai ne. Amma sun faɗi kalmar shahada, an hana a yake su, an hana a ribace dukiyar su, ba sun yi yaudara ba kenan. Amma sai Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawunan su. Saboda me? Akwai ranar kin dillanci kenan, ba wai ranar da rigar mai gari ta bata, ranar ba wanda zai dillanci. Shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai suka ce wa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba, domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahadar duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, idan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi ya hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fassara guda biyu, ko ka ce fa zadahum Allahu marada jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu cuta. Kana da dama ka ce a'a, jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce. Fa zadahum Allahu marada, Allah ƙara musu cuta, wato addu'a ce. In ka fassara ta da wancan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina ba za mu fahimta. Don Allah ce falamma zaqu, kaga zadahum Allahu marada kenan, fa zadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai shikenan. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu ashe akwai masu la'anta kuma kenan. Wato mummunar addu'a kake musu. Fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibu yakzibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafunci yana da hadari. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai yin munafunci. Allah tsare mu. Sallatin.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wa idza qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yi wa musulunci makarkashiya, yi wa al'ummar musulmi makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne, ba mabarnata ba ne ba. So muke a zauna lafiya, So muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma. Dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko wani abu makamancin haka? Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Ausu da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zuwan shi ya kawo cikas. Inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta su, wai gyara suke buƙata kenan. Inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa law yutan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen. Kai da wani ma ya yi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe min ɗa ko ya kashe min uba, a kama shi a kashe. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjarka? Wani ya kashe mun jini, sai a ce so waye shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza maganar kashe mai kenan. Wani ya sace mun dukiyar, sai ce me shaidar ka na cewa dukiyar kace? Wani ya yi kaza. Da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awarka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujjar su nuna nawa ne a rubuce, ga shaidu, har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a ban kasa. In na yi da'awar wani ya kashe mun wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wani daga cikin dangi, ballantana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. A idan ba za ka wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in na yi da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko wani da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta baka ta zama shirme. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ka tsayar da ita. Amma in ba haka ba, ga munafikai sun ce wai su ma masu gyara ne, wai manzon Allah ne mabarna, wai su ne masu gyara. Inna ma nahnu muslihun. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu sisti anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzon Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yadda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. Hatta da kullu qaulin inda qauli Muhammadin fa ma aminun fi dinihi ka mughamiri. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas kenan. Wato su ba mutane ba, su ba dabbobi ba kenan. Dan dole sai in yayi koyi da su cikin imanin su da ayyukan su na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan. Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba. Ga imani da aqida amma babu aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tun da shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tun da shi yana sallah kowa ma kare, dan me sai ya matsa mutane? Shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba. Ba su haƙuri mana kai musu wa'azin sai me?
Duk wanda muka yi wa'azi da haushi, Allah ba shi haƙuri, Allah ya ɗauki zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba. Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina. Me na rigima? Allah ba shi haƙuri da ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mun ranka ya ɓaci, haka kawai ta faru ba mu so ba, ka yi haƙuri, Allah baka haƙuri, amma sai an yi wa'azi. Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wa tawasaw bil haqqi kenan, wa tawasaw bis sabr. Da kuma za ka yi wa'azi shi kenan, ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan. In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a, ya bi sauran mutane, ya bi cikin gama garin jama'a. Da aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne ba. Dole sai mutum yana da jarunta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ai ni daɗi nake ji na samu maki, babu wannan a duniya. Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me yake kin ka, dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zane a fuskar ka baka da zane, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya ke kin ka. In dai dan wannan ne, to na ƙara rikewa. Shikenan. In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan gurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah ya yi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zura masa ido ka me da rikici a ciki, me da tashi hankali? Ina fata mun fahimta. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsiduna walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ta ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna kidahumanci da kauyanci ba. A'a, kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, irin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wannan shine gidadanci, shine wauta. A yau mutane sai su ɗauka cewa duk wanda ya natsu ya riko addini baya cin hanci, baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi baki dawo mai laifi, shi dan kauye ne a cikin abokanai, bai waye ba, yana cikin tirazul qadim, mutan da kenan. Ire shi da ire-iren su yayi shuna bi aqaliyatil qurun al wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi rada'i ne, bai waye ba. Amma dukan wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye gashin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye kenan. Wannan shine kauyanci, kauyanci kenan. Don bin Allah shine birninci. Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan kauye ne, sai Allah ce ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su ɗin su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka a ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu. Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummunai kenan, ya quluna rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin irin waɗancan za su ce wa mummunai unzuruna naqta bismin nurikum, ku dan tsaya mu ɗofa na haske a wajen ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, sai ku koma baya ku ɗofano, ba nan ake ɗofanowa ba, tun a duniya suka ɗofano. Sai su ɗauka wanda aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya, fa duriba bainahum bisur, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba. Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-gharur. Dan haka ya yan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata.
Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi dan binne ne, dan a ce shi wayayye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani. Akwai ci baya cikin tunani. Duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawan kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin ka. Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita nake yi, kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na ina kasancewa dan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka. To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi, don kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran. Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjinin, wani annuri da haske Allah zai sa a cikin a goshinka ana ganin ka da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana na kasa fa, amma da sun ganka fa wallahi sai suna makirkita, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya. To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, dan kasuwa, dan makaranta, kowa da kowa. Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancinmu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama. Allah ce.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladzina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayanin su, qalu su ma sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan sun koma wajen shaytanunsu, Imam Mujahid ibn Jabr ya ce ai idza khalau ila ashabihim min al-mushrikin wal munafiqin, in sun koma wajen ƴan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafikai da mushrikai, kalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune din kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka je kawai mun faɗa musu dan abin da za su daɗi mu yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare da su, amma ƙarya ne, muna nan tare da su. Inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihi, Ubangiji ta'ala zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni mana mu fumfulle kawunan su kowa ya huta. Sai ce li Allah ya tahaddasa nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina karkashe su, don sun furta kalmar shahada kowa ya ji. Idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmai, ku ƙyale su. A nan gurin sai suke ganin sun yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah sai a halat kar a kashe su, kar a ɗauki dukiyar su. Kaga a nan gurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai su ga wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su, Ubangiji ta ala mayar musu da izgili ta yadda ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su, amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai, har za su ce alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu ba yi ba. A zahiri kamar muna tare mun furta kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya ko kun yi da shakka, babu yaqini. Ina fata an fahimta. Shine wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba ɗaya muke da ku ba.
To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suka yi, shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗin da yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba da duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin, domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin shi da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata an fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci, wanne fi illa? Na zuci. Wai ne malaman masu hikima suke cewa wai akwai makaho, a aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai maka'if, akwai kuma makafiri. Makawarai ga shi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi ne idan yana magana kan ilimin da ya karanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle kwararre ne. Kaga shine makawarai, dan yana hararo inda masu ido ma ba su hararo. Akwai makafif, ga shi makaho ga shi jahili, sai bara, ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko menene. An fahimta ko? Na ji ba ku ji daɗi ba da nace sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa ko? Ma yi magana kai wani lokaci. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare mu. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga dan adam saboda rashin gani na ido. Sai sa Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wadda take da muni, mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu ta yadda ba sa iya fahimtar ta. An gane ko? Wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ba ne mai ba, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a ƙasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? A kashin gaskiya tawaya. To dan me Allah ya siffanta da ita sai Allahu yastahzi'u bihim? Da ita da almakaru tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkaid, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida fa mahilal kafirina. Sufofi kala uku ne. Ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba tawaya a cikin ta, to waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai rigaye shi ba, mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta rigaye ta ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta'ala: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah ba ya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsakatsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zanto tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko ka kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sufofin, su al-istihza, su al-makru, su al-kaidu, Su ba tawaya ba ne a koyaushe, ba kuma kamala ba ne a koyaushe. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil itlaq. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun, subhanahu wa ta'ala. Dan waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce mustahzi'un, makirun, ka'idun, a ba za ka faɗa. Ina fata an fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadihi, makirun biman yamkuru bi ibadihi, ka'idun biman yakidu li ibadihi. Kaga sai zanto sun yi kaidi sai Allah mayar musu da martani. Su nasu da suka yi tawaya ne, lokacin da Allah mayar musu da martani menene? Kamala ne. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim. Saboda idan ka ce yastahzi'u kawai kai shiru, ya zanto ka siffanta Allah tawaya. Ina ba da gun bayyana da kyau. Dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. Inda an fahimta ko? Shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkurullah, bai ce wa yamkuruna kadai. Wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Sai an kawo wannan sai aka kawo muqabila. An gane ko? Fa yaskharuna minhum sakhira Allah minhum. Haka ne, sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghayrihim min al-mu'minin. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba da zai Allah siffanta da shi. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khana Allah min qablu, sai ce me? Fa amkana minhum, bai ce fa khanahum, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu, sai ce fa amkana minhum, a madadin sai fa khanahum, domin al-khiyana sifa ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina fatan kun fahimta. Wannan aqida ce sosai, mutum bai fahimci wannan ba zai zurma a cikin babin aqida, a cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai yi karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da tabi'ai. To dole sai mutum ya zurma a babin tauhidi bai sani ba. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Ishtaraw ad-dalalata bil huda. Idan an ce al-ishtira, dole ya kasance ka ba da wani abu an baka wani abu. To sunan ishtaraw ad-dalala, me suka karɓa? Ad-dalala, bata. Me suka bayar? Al-huda, shiriya. To shine malamai suka ce da can suna da imani kenan, daga baya suka kafirta. Domin baya yiwa a ce ka sai kaza da kaza, na sai mota da kuɗi na, na sai fuloti da gidana, ma'ana na sai fuloti da kuɗi na, ma'ana na ba da kuɗi an bani mota, na ba da kuɗi an bani mai fuloti. To sun sai bata da shiriya, ma'ana sun ba da shiriya an ba su mai bata. Wannan ya nuna da can su shiryayyu ne kenan. Ina jin ba ku hango abin ba. Domin da an ce ishtaraw dalata bil huda, ya nuna da can su mummune ne, amma daga baya suka fasa imanin, sai suka bayar da imanin, sai suka karɓi bata a madadin su. Wanda ko ba haka ba ne ba, ba mummune ba ne ba, ba mummune ba ne ba da can. Domin da can dai kowa ya san kafirai ne, suna Ausu da Khazraj wanda ake magana akan su muna. Da Allah ce fitratullahi allati, tunda Allah madaukakin sarki ya halicci kowa akan tsari na musulunci, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Thumma qala Abu Huraira iqra'u in shi'tum fitrata allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. In mun kalli wannan mu ce eh da can dama an halicce su kan imani, yanzu sai suka bayar da imani sai suka ɗauki bata kenan. Shi yasa Allah ta zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kaga shine ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Abubuwan suna da yawa cikin ayar, amma ci gaba da aya ta gaba ba zai yi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين.
Masaluhum, siffar su, su munafikai, ka masalil ladzi istawqada naran, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Istawqada bi ma'ana awqada, wato laysa ala babi, domin law annana akhadnahu ala babihi istawqada bi ma'ana talaba iqada nar, amma nan ana nufin awqada nar, kamar wanda ya kunna wuta ne. Kamar sallan istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wuta din ta haskaka abin da yake gefensa ko ina, ya amunta daga tsoro da yake ji, ya ga abin da da ɗazu baya ganin sa saboda duhu, zahaba Allahu bi nurihim, sai Ubangiji ta'ala ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, kuma ya bar su fi zulumatin, a cikin duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba za su iya gani ba. Summun, wato suna wato sun zama kurame, bukmun kuma bebaye. Sum jam'i ne na al'asammu, al'asammu shine wanda baya ji, kurma kenan ko. Bukum jam'i ne na albakmu, al'abkamu, al'abkamu kuma shine wanda baya iya magana, wato bebe kenan. Wato su kurame ne, ba sa jin gaskiya da harshen su, bebaye ne, ba sa iya furta ta wani yaji. Sannan kuma umuyun makafi ne, jam'i ne na al'a'ma, wanda baya gani. Ba la yarji'un, ba za su iya dawowa cikin shari'a ba. To nan gurin da summun da bukmun da umyun suka ce kowanne khabarun li mubtada'in mahzufun, hum summun, hum bukmun, hum umyun, amma sai aka shafe, wato sai kasance an tafi da jumla din ta zanto muttasila, ba ta zanto munqati'a ba, bayan ko jumal ne muta'addida. Aw ka sayyibin minas sama, ko kuma ka iya kwatanta su da sayyibin minas sama. As-sayyib shine al-matar, ruwa da ke sauka daga sama, ruwa da yake sauka minas sama daga sama, ko girgije da yake sauka daga sama. Fihi zulumatu, lokacin da hadiri ya taso, lokacin zaga a cikin sa akwai duhu, wa ra'adun da kuma tsawa, wa barqun da walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna ƙoƙarin sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi, saboda tsawa da suke ta ji, hazar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Ubangiji ta'ala yana kewaye da kafirai, yana kewaye da su da jinsa da iliminsa da ganinsa, ba inda za a yi abu bai ji ba ko bai gani ba ko bai san me ake ciki ba, subhanahu wa ta'ala. To wannan misali ne Ubangiji ta'ala ya buga na munafikai dan nuna na siffarsu ta munafunci. Misalin sa kamar mutumin da yake cikin duhu, kungurmin duhu, sai ya kunna wuta. Lokacin da kake cikin duhu kaga akwai tsoro, dan baka san me ke tahowa dama ko hagu da kai ba. Amma idan ka kunna wuta za ta yi maka amfani. Daga cikin amfaninta, in ana sanyi za ka ji dumi. Daga cikin amfaninta kuma za ta haskaka ma ka ga gefenka ko ina da ko ina. Yanzu tsoron ka zai ragu idan kana cikin haske sama da in kana cikin duhu. To wannan shine siffar da munafukai suke ciki kafin zuwan manzon Allah, cikin duhu na jahilci, cikin duhu na kafirci. Lokacin da manzon Allah ya zo yayi kira zuwa ga musulunci, sai suka furta kalmar shahada, kaga sun dan kunna tosila ta haske kenan. Shine falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haska ga duk inda suke tare da su, zahaba Allahu bi nurihim. To da suka kafirce a zuci kuma sai Allah ya ɗauke wutar gaba ɗaya. Shine taba Allahu ala qulubi, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Sai ya kasance zahaba Allahu bi nurihim, Allah ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, ya ƙyale su, fi zulumatin la yubsirun, cikin duhun da ba sa gani. Ma'ana duk da gashi a zahiri kamar suna gani, amma duhun zukatansu ya hana su gane hikimomin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Dokokin Allah ballantana su bi, na yin imani su yi imani, na aiki su aikata, ba za su iya ba. Suna cikin duhu. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw ka sayyibin, suka ce au ɗin nan sun ba ta fasara guda biyu, ko ka ce ma'ananta daidai da wa. Misali na biyu, wa ka sayyibin minas sama'i, kuma ma kamar wani girgije ne da ya sauka daga sama. Wato Ruwa da yake sama a cikin girgije, fihi zulumatun, ga duhu, wa ra'dun, da kuma tsawa, wa barqun, da kuma walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim. Wato a nan gurin dukkan wata aya ta cikin Alqur'ani da take maganar wuta, da take maganar azaba, da take maganar fushin Allah, sai ta rinka rikita su, ta rinka tsorata su. Kamar yadda mutumin da idan girgije ya taso, ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya, zai je yana firgita. Yaj'aluna asabi'ahum, da zaran ka ji wannan tsawar sai ga mutum yana ƙoƙarin sanya yatsunsa a cikin kunne dan kare tsawon, saboda jin tsoro, saboda gudun mutuwa. To haka su ma munafikai, ya sabuna kullu sayhatin alai, kowace aya da za ta sauka da take maganar azaba sai su ɗauka kamar da su ake, kawai sunan ne ba a faɗa ba, suna cikin jin takaici da damuwa. To haka matsayin su yake, shine jaluna asabi'ahum fi azanihim min sawaqi hadal maut wallahu muhitun bil kafirin. Akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin nan gurin da yawa. Na farko, a bare idan ba ku manta mun yi maganan mufrad yana iya zuwa da ma'anar jam'i, ko ba haka ba? Masaluhum ka masalil ladhi, allazi ana mufrad ne amma ma'anarsa jam'i. Saboda me? Da ya ce ka masalil ladhi istawqada naran falamma adaa ma lahu zahaba Allahu bi nurihim, bai ce bi nurihi. Da a ce mutum ɗaya ake magana sai a ce zahaba Allahu bi nurihi wa tarakahu fi dhulumatin la yubsir, amma zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsir. Sannan da Ubangiji ta'ala ya kwatanta mutum mai kunna wuta, wuta tana da ɓangare guda biyu. Bangare na farko al-ishraq, haske da za ta bayar wanda zai kori duhu. Bangare na biyu shine mai al-ihraq, kuna, ta cinye abu, ta kona abu, shine al-ihraq. Istaukar naran, gashi ya kunna wuta, da wutan nan ya kunna ta ta bashi haske, da ta bashi haske sai Allah ya mai ya ɗauke hasken. Allah bai tafiyar da wutar ba, zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ma'ana sai aka ɗauke hasken wutar, amma zafinta da kunar ta fa tana nan tare da su har lahira ta tafi, yadda sau kunna ta a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Domin annur wani abu ne wanda ke tawalladu minan nari. Idza zahaba an-nur baqiya an-nur, baqiyat an-nar. Ko da haske ya tafi, wuta din ba tana nan ba. Shi yasa zaka kunna gunguman wuta, idan ya riga ya cinye, kaga hasken ya tafi, amma garwashin fa yana nan, zaka iya dafa mutum da shi. To Allah bai ce zahaba Allahu bi narihim ba, tare da cewa an ce istauqad naran, sai a ce zahaba Allahu, wato hasken ya tafi sai me da kuma ce bai ce ba, bayan ya ce falamma aba'at, da sai a ce zahaba Allahu bi dawihim, tunda ya ce adaa'at, amma bai sa sai aka ƙyale lafazin ad-daw'u, sai aka ɗauki lafazin an-nuru. Ina fatan kun fahimta. Da ad-daw'u da an-nur, wanne ko na haske? Ko wanne dai haske ne, amma wanne yafi? Eh, ad-daw'u ya fi me? Ya fi an-nur da kyau. Dan Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara, haka gani, da wata da haske, da wata da haske, da wata da rana, wanne yafi wani kenan? Rana ta fi. Ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila litalamu adad as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To Allah bai ce ba zahaba Allahu bi dawihim, tunda ad-daw yana da yawa, idan an ɗauke mai yawa kila dan kadan Nana, amma in an ce an ɗauke kadan, to mai yawan fa baya da ma'ana, babu ragowa haske tare da su komin kankantarsa. Domin annur shine adna maratibul ida'a, haske na ƙarshen ƙasa ma an raba su da shi, to wanda ya fi wannan girma fa min babu aula baya tare da su. Amma da ya ce zahaballahu bi nurihim, da ad-daw yana nan kenan. Ina jin ku gane sosai ba. Balagar da ke cikin ayoyin nan ba kankanuwa bace ba. Don idan kuka lura, an-nur, Allah ya siffanta kansa da nur, ya ce Allahu nuru samawati wal ard, kuma ya siffanta manzon Allah cewa nur ne, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, fi ahad tafsir ulama. Sannan kuma ya fassara alqur'ani da cewa haske ne, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kuma an siffanta shiriyar manzon Allah cewa haske ne. An gane ko? Haske ne ita kanta shiriyar manzon Allah. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To da Allah ce zahaba Allahu bi nurihim, duka ya kwashe musu duka hasken.
Babu hasken Allah tare da su, ba hasken manzon Allah tare da su, ba hasken Qur'ani tare da su, ba hasken shiriyar manzon Allah tare da su. Zahaba Allahu bi nurihim. Da haka wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Tunda sun zama haka, kaga za su zama summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. In wannan bai ishe ka ba, auka sayyibin, kamar yadda muka ce mu ɗauka wawul ataf ce da ya ce nalal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara, ay wa kanat lahu qadara, aw bi ma'ana wa kenan. Thumma qasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadd qaswa, ma'ana wa ashadd qaswa kenan. Aw din bi ma'ana wa, suka ce au bi ma'ana wa kenan. Ko mu ɗauka au din wato ala babiha, ko ka siffanta su da wannan, ko ka siffanta su da wannan, duk siffar su ce. Wato dai balagar alqur'ani tana da yawa, ba zancen da yafi alqur'ani. Mu'jizar qur'ani tana bayyana cikin kowace kalma inda mutum zai bayani akan ta. Duk da ƙarancin ilimin mu da ƙarancin binciken mu, wannan kaɗan kenan fa mutum zai iya fahimta daga cikin hikimomi da ke cikin alqur'ani. Ashe qur'ani shi ya kamata ya jagoranci duniya don duniya ta zauna lafiya. Shi ya kamata ya mana bayanin yadda za mu tsara rayuwar mu a siyasa, a tattalin arziki, a zamantakewa, a zaman maƙwabtaka da komai da komai. Amma da zarar muka ɗauki alkur'ani za mu karanta shi in mun yi sabon gida ko mun buɗe kanti za mu fara kasuwanci, mu kirawo gardawa su sauke alkur'ani, daga nan aikin qur'ani ya ƙare. Yaya za a saya a sayar ba za a tuntuɓi alkur'ani ba? Domin da za mu shiga cikin danja, sai mun mai da alkur'ani rayuwa gaba ɗaya. Amma abin takaici, sai mun mai da alkur'ani wajen sallah, sai mun mai da alkur'ani wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Amma wajen salon rayuwa sai mu koya daga turawan yamma. Siyasa ta tattalin arziki sai mu koya daga turawan yamma, siyasa ta mulki sai mu koya daga menene, daga menene, sai ya kasance kuma qur'ani kawai mun ɗauke shi a wata juz'iyya guda ɗaya kenan. Allah tsare. Allah ce yakadul barqu, aya ta ƙarshe da za mu karanta.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadul barqu yakhtafu absarahum, walqiya ta kusa ta tafiyar da ganin su. Idan aka yi walqiya sai kamar za ta ɗauke ganin su ta yadda ba za su iya gani ba. Kullama adaa lahum, menene, yakhtafu absarahum kullama adaa lahum, yayin da duk walƙiyan nan ta dan haskaka musu gaba, mashaufihi, sai su tafi cikin wannan hasken da walƙiya ta kawo. Wa iza azlama alaihim, idan kuma walƙiya ta ɗauke duhu ya zo, kamo sai su tsaya. Wato halin da munafukai suke ciki kenan, kamar sa dawo su yi musulunci amma ba za su iya dawowa ba, kamar sun zarce cikin kafirci, haka za su yi ta raba kafa, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan, muzarzabi ne bayna zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha. Wato a nan walƙiya shine alqur'ani. Lokacin da duk wata aya ta sauka, kamar sun bi ta, gashi sun fahimci mai aya ta ce, amma kuma sai su kasa yin aiki da ita, sai su kafirce mata, sai su bijire mata. Shine adaa lahu kullama adaa lahum masufihi wa idza azlama alaihim qamu walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafiyar da ganin su kamar da ya tafiyar da jinsu da kuma ganin su, ta yadda ya kasance ba sa ji alal haqiqa, ba sa gani alal haqiqa. Kamar da yanzu gashi suna ji, jin baya da amfani, gashi suna gani, ganin baya da amfani. Domin amfanin ji shine ka ji gaskiya ka yi aiki da ita. Amfanin gani, idan ka ya gane maka ababen da za su ja ka wajen ƙara yin imani da Allah. Ka kalli malakutus samawati wal ardi, awalam yanzuru fi malakutus samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi hadisin ba'dahu yu'minun. Ma'ana mutum ya kalli fari, ya kalli baki, ya kalli yadda al'amurra suke gudana a rayuwa dan ya ga ayoyin Allah. Duk abin da ka gani a duniyar nan fa Allah ne ke gudanar da shi. To wannan sai gani ya sa ka ƙara samun yaƙini ɗoriya akan yaƙinin ka da imani ƙari akan imanin ka da. Amma duk wanda ganin sa bai sa ya ɗauki izina ba, dare ya zo rana ta fito baya ɗaukar izina game da wannan, gari ya waye ya tafi aiki, dare ya kwanta kamar mushe, baya gane ƙididdigar wucewar yini da kwana ɗin nan fa rayuwarsa ce take karewa. A kullum rana ta fito ta faɗi, wani shafi ne na rayuwarka aka rufe, an buɗe sabon shafi, wanda aka rufe ba za a sake buɗe shi kuma daga nan gurin har ranar tashin kiyama. Kaga mutum baya ɗaukar izina kenan. Walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wannan yake da mata ɗaya a nan Maiduguri, ina da wata kuma a Dambuwa.
Wai shin ya wajaba in ba su komai daidai wa daida, har abinci da sutura iri ɗaya da kuma rabon kwana? Ka'ida, idan mutum yana da mace sama da ɗaya, dole ya adalci. Adalci kuma kai da mai muka sha faɗa muna nanatawa, cikin rabon kwana, cikin abinci, cikin abin da ya shafi sutura da kuma yanayin inda suke zaune. Darajar ɗakin da wancan take zaune shine wancan take zaune, ko bambancin baya da yawa, bai kai da za a iya ganewa ba. Ha kuma abin da ya shafi abinci ko sutura, dole ne ka yi musu daidai wa daida iri ɗaya. A nan a sutura ba wai sai ka yi musu iri ɗaya ba ta fuskar launi, a'a, darajar su ya zanto ɗaya ce, tsadar suturan ta zanto ɗaya ce. Kila wancan tana son fari, wancan tana son baki, wancan tana son green, wancan tana son blue, wancan tana son white blue, wannan daban. Wajen kala ba a ce dole sai sun zama iri ɗaya ba. Ka ɗinka matan ka sutura iri ɗaya kamar uniform, a'a, wanda suka zaɓa, ke wani kala take so kaza, sai ka sai mata, ke wani kala kike so kaza. In sun ce yi mana iri ɗaya mu duka, shikenan sai ka yi musu. Amma ba daidai ba ne ka ce dole sai kala ta zama iri ɗaya. Wannan shine adalci. To amma idan ya kasance wata tana Dambuwa, wata tana nan Maiduguri, ya danganci yanayin sana'arka ko aikinka. Idan za ka iya rabawa, nan ka yi sati, ka je Dambuwa ka yi sati, hakan bai ci karo da yanayin aikinka ko sana'arka ba, to wannan shine wajibin da ya kamata ka yi. Amma mu ɗauka kai ma'aikaci ne a nan, kaga dole ranakun aiki kana nan gurin, wukiyan ne zaka je Dambuwa, to wannan dole sai kun yarjejeniya da ta Dambuwa ta yarda da wannan. Kin amince dan ga yanayin aiki na, ba ni da halin da zan kawo ku ko biyu gaba ɗayan ajiye a Maiduguri, ba kuma zan ɗauke ku duka in barku a Dambuwa ba in zauna a Maiduguri ina gwauranci da azumi ba mai dama mun kunu. To don haka yadda za a yi, ko dai in kawo wannan ta yi wata ɗaya a Dambuwa, in mai da take kuma ki zo ki wata ɗaya idan ya so, idan haka na ɗauka shi kenan. Ko kuma wancan tana Dambuwa haka tafi so ta zauna, wancan tana Maiduguri haka tafi so ta zauna, amma fa ta Dambuwa ta gane cewa ni ma'aikaci ne, dole ba zan iya zuwa can ba sai weekend. Ta ce na ji na gani na yafe ma, je ka zauna, shikenan ya halatta. Amma in ba ita ce ta yafe ba sai kai haka, ka zo nan ka yi sati, ka je can ka yi kwana 3, ko ka zo nan ka yi sati 2, ka je can ka yi sati 1, ba ita ta yafe ba, to ka tabbatar ka zalunce ta. Ya kamata ka san wannan. Wannan kuma ke cewa shin akwai laifi wajen ƙin bin sallah ga wanda bai iya warware kabli da badi ba? Ƙwarai da gaske. Dan a'a, ba wani laifi. Duk mutumin da ba iya warware tsakanin kabli da badi, bai sai da zai gyara sallah ba, ba za a bi shi ba. Idan ya ce kafirta na kai, sai in ce ba kafirta ka ne ba, kana na a musulmi amma baka iya sallah ba. Ita ko sallah ana bin wanda ya iya ne. Da haka ka kauce a kawo wanda ya iya, kana nan a matsayin ka na musulmi. Yau ka mutu, mu za mu yi maka sallah kuma za mu yi maka addu'a, komai na musulmai za mu yi maka, amma ba za mu bi ka sallah ba, ba wai dan kai kafiri ba ne, sai dan baka iya sallah ba. Ya kamata mu bambance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Wannan ya rubuto cikin harshen Larabci yake cewa wai da yawa daga cikin malamai suna cewa salatul fati babu kyau, menene ya haramta ta? Abin da yake tabbatacce cikin salati shine salatul Ibrahimiyya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ko wata siga makamancin wannan ya zo da siga ɗaiɗai guda shida, amma kowace siga a ciki akwai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin salati ga Annabi Ibrahim. Shine salatul Ibrahimiyya wanda shi manzon Allah ya koyar da bakinsa mai tsarki. Yayin da duk aka ce salatin Annabi to ana nufin shi. Amma salatul fati da salatun tunjina ko tunajjina da salatun nariya, dukkan waɗannan ba salatan Annabi ba ne ba. Dukkan su wannan ba su da alaka da manzon Allah. Manzon Allah bai taɓa koyar da su ba. Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali bai taɓa koyar da su ba. Ba za ka taɓa ganin salatul fati cikin wani littafi na koyan addini ba, ko Ahlari ko Ismawi ko Iziya ko Risala ko Askari ko Mukhtasar Khalil, ba a yadda za a yi ganta. Ko da cikin Ismawi daga nan aka fara kawo salatin Annabi ga yadda za ka yi cikin sallah, salatul Ibrahimiyya aka kawo, ba kawo salatul fati ba. Da haka salatul fati ba ta da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko alaka ta kusa ko ta nesa. Eh, sunansa an ambata a ciki, amma ba shi ya koyar da ita ba. To abin da ko manzon Allah ya koyar shine abin da yake daidai, sama da abin da wani kawo wanda baya da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da fatan an fahimta.
Sai mu takaita nan, abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.